Danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Mawaƙa ba za su ƙara yin waƙa ba har sai sun nemi izininmu, a cewar Afakallahu. Hukumar Tace Fina-finai ta Jihar Kano ta sanya dokar tantance mawaƙa tare da ba da umarni ga duk wani mawaƙi da yake so ya yi majalisi, dole ne sai ya nemi izini daga Hukumar Tace Fina-finai ta Jihar Kano. Wannan ya biyo baya ne sakamakon yawan ƙorafi da jama'a ke yi dangane da masu yabon waƙoƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dangane da wuce gona da iri wajen yabon fiyayyen halitta. Shugaban Hukumar Tace Fina-finai ta Jihar Kano, Alhaji Isma'ila Na'abba Afakallahu ne ya bayyana hakan a lokacin da yake tattaunawa da wakilin Netflix dangane da tsarin da hukumar za ta bi wajen magance matsalolin da ake tsarin waƙoƙin yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Isma'ila Na'abba Afakallahu ya bayyana cewar. Za mu tantance mawaƙa a jihar Kano, sannan kowane sha'iri sai ya zo mun tace shi, ma'ana mun ba shi lasisi. Kowane sha'iri ba zai gabatar da waƙa ya sake ta ba a jihar Kano sai ya kawo wa Hukumar Tace Fina-finai ta Jihar Kano an tace ta. Sannan babu wani sha'iri da zai yi mana majalisi a jihar Kano sai ya zo ya nemi izini tukun. Ya ƙara da cewar ya zama wajibi hukumar ta shiga cikin wannan al'amarin domin magance wasu abubuwa da suke faruwa, waɗanda suka sanya waɗansu mutane suka fara ɗaukar doka a hannu har suna kai wa wasu mawaƙa farmaki saboda kuskuren da suka yi a waƙoƙinsu, saboda suna ganin cin zarafi ne ga addini. Wannan ya sa za mu kawo gyara da tsaftace harkar yabon Manzon Rahama. Mun samu haɗin kan jami'an tsaro da malamai da sauran ƙungiyoyi domin tabbatar da ganin an kawo gyara a cikin wannan harkar, a cewar Afakallahu. Afakallahu ya yi kira ga sha'irai da su zamo masu bin dokoki domin gujewa fushin Allah Ta'ala.